Ubangiji Mahalicci ya samar da watanni 12 da ranaku 7, kuma ya fifita waɗansu a kan waɗansu ta hanyar sanya alkhairi da albarka a cikinsu. A cikin wannan jawabi za ku ji bayani a kan ranakun Nahis marasa albarka da kuma sirrin da yake cikin sauran ranaku daga Injiniya Ibrahim Abdullahi Waruri. Daga Warurism a harshen ilimi.
Ubangiji shi ya halicci ranaku daga ranar Asabar zuwa ranar Litinin, wato a ce Asabar, Lahadi, abin zuwa ranar Juma'a, Asabar, Lahadi har zuwa Juma'a, ko kuma Juma'a har zuwa ranar Alhamis. Waɗannan ranaku a zamanin bazara da ake zafi, waɗannan ranakun yadda rana take fitowa ranar Juma'a ta yi zafi, ranar lokacin bazara ne, haka Alhamis, haka Laraba, haka Talata, haka Asabar, ba wani bambanci. Duk da cewa tunda Allah ya fifita Juma'a, wasu kan ce a ranar Juma'a ta fi haske, wannan kawai magana ne. To ai in lokacin sanyi ne, yadda gari yake disashewa, yana iya disashewa ran Juma'a, yana iya disashewa ran Asabar, yana iya disashewa ran Laraba. Kaga hazo ya fito ya cika gari, a kowace rana zai iya fitowa. Haka kuma dararensu. Haka in lokacin, wato lokacin damuna ne, yadda za a iya sharara ruwa ya hana fita ranar Juma'a, zai a iya yin sharan Asabar, za a iya yin sharan kowace rana. To me nake nufi da wannan magana da nake muku shi? Ai idan muka duba Ubangijin da ya halicci ranakun nan bakwai, kuma duk abin da yake na halitta in zamanin su, in lokacin su ya zo, haka yake faruwa cikin kowace rana, ba bambanci. Amma sai ya ce, sai hadisi ya zo ya ce, khairu yawmin talat alaihi shamsu yawmul juma'ati, fiha khuliqa Adam, wa fiha ma wa fiha tiba alaihi, wa fiha mata, wa fiha ubida min aljannati, wa fiha taqumu sa'atu, wa ma min shay'in, har zuwa ƙarshen wannan hadisi. Wa fiha aka zo, wa fiha sa'atun la yusadifuha abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa adahu iyyahu. Ai hadisin haka yake, shine ƙarshen sa. Wanda ya rawaita hadisin mu cewa ashara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadihi yuqalliluha. Misala ce khairu yawmin talat alaihi shamsu yawmul juma'ati. Mafificiyar rana, mafi albarka, mafi daraja, mafi ɗaukaka, keɓantacciya, zaɓaɓɓiya a wurin Allah ita ce ranar Juma'a. A ranar Ubangiji ya halicci Annabi Adamu, kila busa masa rai, kila ma fara gina shi da busa masa rai, amma da ya ce fiya hulika Adam, fiya mata, a ranar kuma ya yi wafati. Da ya ci ‘yan itacen nan da ya yi istighfari, ranar Juma'a aka gafarta masa, aka karɓi tubansa. A ranar aka saukar da shi da matarsa daga sammai, aka sauko da su ƙasa. Sannan a cikin ranar Allah zai tashi alkiyama. Shi yasa duk abin halitta ke firgita a daga daren Alhamis zuwa wayewar gari, yana zaton ko wannan Juma'a ce ta ƙarshe. Ɗan adam Allah bai sa masa wannan ba. Hadisin ke faɗin wannan. A cikin ranar Juma'a ne Allah ya ware wani ɗan lokaci, la yusadifuha abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yasalu Allah shay'an illa a'tahu iyyahu. Allah ya wari wani ɗan lokaci kawai ya ba wa bayansa duk abin da kace Allah yi zai ce an yi kuma za a yi. Shi kaɗai ne lokacin a wannan ranar kaɗai ran Juma'a Allah yi wa bayi wannan. Ya ware wani lokaci in dai za ka ce Allah ba ni to zai baka. To sai ce yusadi, amma abin ko da baka yi roƙon ba ya dace a lokacin nan bauta kake yi, ƙa'imun yusalli, sallah ɗin nan ya sun shigar da zikiri kake yi, sallar rako'in kake yi, karatun Alkur'ani kake, salatin manzon Allah kake, istighfari, sun sa shi a cikin wannan. Domin a ƙarshen hadisin da za mu yi bayani, shi wanda ya rawaici hadisin sahabatu ne guda biyu suka haɗa a dutsen su da Dur Sina, a dukkansu sun je ziyara, suke ba wa juna wannan fakkin cewa na ji manzon Allah ga abin da ya faɗa kan ranar Juma'a. Ɗayan ma ya ce ai na san wannan hadisi. To da suka je ƙarshen sai sahabin yake cewa ana laliban lokacin, wannan lokacin Wasu maluma sun ce a lokacin da wato liman yake huɗuba ne, in ya miƙe, wato in ya zauna kafin ya tashi nan, a nan ne ake lokacin. Shi ne za ga wasu suna addu'a kafin liman ɗin ya tashi don su dace da lokacin. Wasu kuma suka ce a'a, ba haka aka dai ta samu dai. To sai shi wancan sahabi ce da ɗan uwansa, amma fa ni ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya min wannan lokaci. Shikenan, wasu tabi suka gama za su yi sallama, sai ce a ya ka ce da ni manzon Allah ya riƙe ma rigarsa yayi, ya ka ce min ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sanar da kai wannan lokaci, za ka tashi ko ba ga lokacin ba? Sai ce a ai da an idar da sallar la'asar, ana idar da la'asar har zuwa faɗuwar rana, a tsakanin nan manzo Allah ya ce lokacin Allah ya je shi. Da zarar an gama la'asar kafin rana ta faɗi, Allah kowace ranar juma'a Allah ya aje wannan lokacin. Sai wannan sahabi ya ce masa a'a, ai manzo sallallahu alaihi wasallam ce huwa qa'imun yusalli, bawan da Allah ya sa ya dace a wannan lokacin, qa'imun yusalli, ya miƙe yana yin raka'o'i, shine yake dacewa da wannan lokacin da in ya ce Allah ya kawai zai yi. Yace masa to kuma mu bayan la'asar ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hana mu sallolin nafiloli, in an yi la'asar an hana sallolin nafiloli. Yace wai haka? Yace baka da fahimta ai. Yace ai as-salatu ana nufin zikiri, hailala, istighfari, salatin annabi, karatun alqur'ani, dukkanin su a zikiri. To wannan shi yasa saboda ƙarfin adatar da bayi su dace da wannan lokaci, dukkanin ɗariƙun sufaye suka ɗauki bayan juma'a suka sa zikiri don su sadar da mabiyansu, muridansu su dace da wannan lokaci. Zikirin juma'a na kowace ɗariƙa ba sashi ne na ɗariƙar ba, sashi ne na sunnar manzon Allah don a dace da wannan lokaci. Ba sai mai ɗariƙa ne ya kamata bayan la'asar ya keɓanta ya dinga zikiri ko hailala ko mi'adi ko wani abu. Dacewa da wannan lokacin ne yasa gaggan waliyai bayan Allah suke so su datar da mabiyansu su dace da wannan lokaci. Wani ya ce zikirin juma'a, wani ya ce mi'adi, wani ce ga aƙalla dai rana ta faɗi kana zikiri zaka dace da wannan lokaci, in babu wasa kuma da ilasi kuma da izini zaka dace da wannan lokaci. To me duk nake so in gaya muku a cikin wannan shine, kun ga juma'a nan duk da take da waɗannan hasa'isai da waɗannan alkhairai wanda muka faɗa da wanda ma Allah bai sa mun faɗe su ba yanzu don suna da yawa, mun faɗi kaɗan daga cikin su. Amma dai ita ce ranar da Allah zai tashi alƙiyama, ita ce ranar da aka yi da wannan wato bonus da Allah ya ba bayansa, ita ce ranar da kuma ya ce ita ya fifita, ya fi so, ya girmama, kaza kaza. To amma a ido ita ranar juma'a ta samu bambanci da sauran ranaku ne? Ranar ta fara tas take yi ba kaza, ko kuwa a ranar ta ƙanshi take yi, ko kuwa ƙanshin turare ake ji tun daga gari har wayo, tun daga wayewar gari har magariba ai ta jin ƙanshi. Inda duk yake da wari in ka shiga warin zaka ji, inda yake da samami, inda yake da hamami, inda yake da hamaki, inda yake da kaza, duk kashi zaka ji. Kamar yadda zaka ji ran Talata, kamar da zaka ji ranar Laraba. Haka kuma in ruwa ake shatatawa ya hana fita, ko ruwan za a ɗauke kowa ya fita ran juma'a ma yana faruwa, ya ma hana zuwa juma'a ne, amma an ce ita Allah ya zaɓa. To kun san me yasa na kawo muku wannan misali? Wallahi tallahi bayan Allah, musulmi suna bacci. Musulmi da yawa sun jahilci ni'imomin da Ubangiji ya ajiye musu. Kun san me yasa na gaya muku haka? Manzo Allah sallallahu alaihi kuma an ruwaici hadisi da ya ce wato kullu amrin zibalin, gashi nan dai wato buɗe a yau malabar illa ba, babu wani aiki wanda ake neman albarkarsa wanda in aka fara shi ran Laraba ba zai cika ba. Ma'ana duk wani aiki ma'abocin alkhairi ko ma'abocin albarka da ake so a samu alkhairi ko albarka a cikinsa, in aka fara shi ranar Laraba to Allah zai cika wannan abu. Wato maimakon ka fara shi juma'a, juma'ar da Allah ya fi so, a'a, Ran Laraba kuma sai manzo Allah ya ce Allah ya keɓi Laraba, ita kuma duk abin alkhairi da aka fara a cikinta to yana cika, yana yiwa. Mun ji wannan guda biyu. To hikimar duk da nake son ƙulla muku a nan shine ku gane cewa musulunci da musulmi bacci suke, shi yasa muka zama abin da muka zama. Wato hattara ne ko Allah bai yi su da wasa ba. Yadda ya wari Juma'a, ya wari Laraba, yi musu wannan albarka, kuma haka ya zo a harshen ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam ya tabbata kuma haka. Sannan ya wari wasu watanni, ice kar ma a yi yaƙi a cikinsu, kar a zub da jini, kar a yi kaza. Watannin nan daga faran su zuwa ƙarshen su ba ƙanshi suke ta yi ba. In an ce Ramalana ya kama, ƙanshi yake ta yi, Zulhaji ƙanshi yake ta yi. A'a, abu mai wari a Ramalana mai wari ne a kowane wata. Abu mai ƙanshi a Ramalana mai ƙanshi ne a kowane wata, ba soya yake ba. Amma ya fifita watanni, su ne mafiya girma, su ne mafiya alkhairi. A cikin watan Ramalana ma iwari wani dare ice ibada a cikinsa ya fi ibadu na wata 100 amin dubu ma. Kawai abin da ake so, wato tsarkake niyya da laliban daren, da kuma in ka je gurin masana ga abubuwa, ga abubuwa, ga abubuwa dai ba a rasa abin da Allah ya keɓanta, ya keɓantar da wanda suka sani kuma wanda za su ɗora ka kan hanya. Laliban shi kansa ka yi shi da hankali. To duk ba wannan ba, mu abin da ya dame mu muke so mu kulla nan shine bayan zaɓin da Allah ya yi wa watan Ramalana, a ciki ma ya zaɓi wani lokaci. Kaga a ciki ya zaɓi gomansa ba a banza take ba. Allah yana keɓantar adadin mutane yi musu kaza. Gomansa ta biyu ba a banza take ba. Allah na keɓantar bayinsa ya yi musu ni'ima iri kaza. Gomansa ta ƙarshe ma haka, kuma a goman ta ƙarshen banda wannan kuma ya sa wani dare guda ɗaya wanda ibada a cikinsa ya fi watanni 1000. Khairun min alfi shahr. To bayan Allah, me din nake son gaya muku? Ashe akwai watanni da mafiya girma a wurin Allah, amma girman fa ba wai wani abu ake gani a jiki ba. In an Ramalana ya kama kullun ruwa ake koma, ko a yi ta ruwan kuɗi, ko a yi ta ruwan gwal, ko a yi ta wani abu ba. A'a, ranar tana nan yunwa ma ake ci, a sha wahala. In kai aiki da Ramalana ko ba da duka yadda ake wahala haka ake wahala. To me nake so in kulla muku a nan shine mu zama masu hankali. Duk abubuwan da kuke jin labaran nan kuke ganin su kamar baƙi, a'a, sun ɗoru ne akan yadda aka ɗora mu, wato aka karkatar da hankulanmu daga inda musuluncin nan, ubangijin nan mai rahama, annabin nansa mai fasaha suka ajiye mu. Shine me yadda Allah ya fifita akwai zababbun watanni a wurinsa. Ya fifi shi ya halicce su, amma ya zaɓi wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, su ne muharramai, ya girmama su, ya mutunta su. Kowanne wata Zulhajji ya zaɓe shi a je a yi aikin hajji, ya zaɓi wani wuri inda ya ce za a je a zauna a yini, shine Arfa. Ya zaɓi Arfan ya mata goma ta arziki, wanda in ka tsaya a nan ka samu gafara, ka yi kaza, ka yi. Ubangiji da ya yi wannan, ya zaɓi waɗannan rayuwa. Amin, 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 wannan watanni. To haka kuma ya zaɓi ranaku. To me nake son kulla muku ana shi ne ranakun nan Juma'a da Laraba, Allah ya sanya alkhairi a cikinsu, shi ya halicce su, shi ne kuma ya zaɓe su, ya keɓance su da waɗannan. Haka ya ga dama, haka ya yi, shi ne mai yadda ya so. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Haka ya ga dama ya zaɓi ranakun ya fifita su, haka ya ga dama ya zaɓi watannin ya fifita su. To haka kuma ya zaɓi ranaku biyu a cikin sati ɗin, su kuma ya cire musu albarka. Su ne me? Su ne Talata da Laraba da Asabar. Aka sa musu ayyamun nahis, ranaku ne na nahisa. Wato in ka lura, ko mummunan haɗari, ko wani yaƙi ya ɓarke, ko wani faɗa, ko wata gobara, ko wani kaza, za ka duba za ga galibi, ban ce duka ba, amma galibi haka lamarin yake. Za ka ga in ma ranar Asabar ne ko ranar Talata. Wani abu mummuna ya faru na tashin hankali, in ka duba za ga a ranar nahisa Allah yake afkar da shi, in ma dai ranar Talata ko ranar Asabar. Ku saurare ni da kyau. Wanda ya zaɓi Juma'a da Laraba isa alhairi, shi ya halicci kuma Talata da Asabar ya sa musu wannan. Kuma haka abin ke faruwa.
To me nake ƙoƙarin faɗa? Shi yasa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama hatta fita da dawowa yayi tafiya, ibar gidansa baya tafiya sai ranar Litinin, dole akwai wani abu, ko kuma ranar Alhamis. Kuma in zai dawo, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai dawo daga tafiya, yakan jirkirta sai ranar Alhamis ko ranar Litinin yake dawowa. Akwai magana a ciki. In zai tafiya ya bar iyali ya je wani wuri, Litinin ne in ka duba ko Alhamis, haka in zai dawo. Sannan in zai dawo ma'aiki sallallahu saboda zaman lafiya da iyali, zan zo in kulla muku maganar ranakun nan, ku bi ni in kulla muku wannan ɗin ma. Idan ma'aiki ya dawo daga tafiya, baya dawowa kawai ya kwankwasa ƙofa a ce ga na dawo. A'a, na farko dai kafin ya shigo gari sai an turo masu kawo bishara manzon Allah na dawowa. Akwai hikima nan. In ya dawo kuma baya kawai da ya sauko ya sauka a doki ya shiga gida ya duba iyali, mun dawo, barka barka, baya haka sallallahu alaihi wasallam. Sai ya shiga masallaci, ya ɗan yi raka'o'i in lokacin raka'o'i ne, ya ɗan gaggaisa da mutane, an masa barka da zuwa, barka da zuwa, barka da zuwa, sannan kuma ya shiga gida. Me hikimar wannan? Hikimar turo da gashi ya shigo gari, yana nan zuwa gari. Hikima ko bai shiga gida ko da da daddare ne sai ya tsaya a masallaci ya yi nafila, in ba lokacin nafila ba ne dan gaggaisa da mutane. Me hikimar wannan? Shine hikimar zaman lafiya da iyali. Zaman lafiya ta wani ɓangare? Duk sanda kake dawowa daga tafiya ba tare da iyalinka sun san kana dawowa, kawai su ga ka faɗo, insha Allah wata ran in baka ga abin da kake so ba, baka so ba, wata ran sai ka gani. Wannan abin da baka son nan, ko da rashin tsafta ne, kar mi maganan manya-manyan lamura, ko da rashin tsafta ne, ko da wani abu ake wa 'ya'yanka na duka ko na ko tozarci ko wani abu, kar ma mu je manya-manyan abin kunya. Insha Allah yau in ba gani ba, gobe sai ka gani. In dai zaka faɗo ba a sani ba. To manzo Allah sallallahu saboda a zauna lafiya, idan misali zaka dawo ka sanar da matarka, ai gani na sauka ina tasha, ko kuma in motar ka ce, na kusa shigowa gari, gashi alhamdulillah Allah da ni'imarsa na mun kusa karasowa, to ba za ka ga abin kunya ba. Dalili, in shara ne za a kawar, in tsafta ce za a yi, in ma wani abin kunya ne za a kawar da shi, ba za ka zo ka gan shi ba. To shine dalilin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi bai zuwa wa iyalinsa sai sun kintsa. In sun ji ya shigo garin ma yana masallaci, ko me ake yi dai za a kawar, in shara ne, in tsafta ne, in me zai lafiya, za ka zo ka tadda iyalinka, babu yadda za ka yi ga abin da baka so, saboda an san kana zuwa an shirya. To mu koma kan waccan magana. Amma Alhamis yake tafiya ko idawo Litinin ko ya tafi Litinin, duk ran da zai fita dai zai zama Alhamis, duk ran da zai dawo zai zama Alhamis ko ya zama Litinin ya tafi, ko duk dai tafiya da dawowa yakan zanto Litinin. Mu bar wannan, shi ma dole akwai sirri. To ranakun nahis ɗin nan me yasa na ɗauko muku su? Shine ku ka danganta shi da ranakun haihuwan nan. Ku duba ku ga Bature, duk inda ba Amerika yake da duk inda Ingila take da inda ƙasashen Turai suke da mafi yawan ƙasashe masu hankali, kun taɓa ji sun yi zaɓe ranar Asabar? Su sa ranar da za su yi zaɓe ran Asabar, kun taɓa ji? Billahi lazi la ilaha illa huwa suna sane. Ba mahaukata ne irin Najeriya ba, ƙasar da ba ta zaɓe kowane ranar sai ran Asabar, ranar nahis, ranar da Allah ya cire mata albarka, isa musiba a cikinta. Bature wallahi lazi la ilaha illa huwa suna sane da wannan ilimin, ba mahaukata ba ne. Ai sun san musuluncin fiye da mu. Na gaya muku, ku je ku karanta Islamic Thought in the Liberal Age na Albert Hourani. Na tabbatar da yawa masu ƙoƙarin ku sun je sun duba, don na ta gani ana turan da sakonnin sunan littafin wasu Arabic Thought ɗin da nake faɗa, kila ba su thought ɗin sosai ba suke cewa to Arabic Thought ɗin ai da yawa sun kila yanzu sun duba sun gani. In ka ga Albert Hourani yadda yake wa hadisan manzon Allah da yadda yake wa ayoyin Qur'ani, za ka raina malamanmu, amma kuma kafiri ne. Wannan na nuna muku sun fasani. Hatta nahis, ranar nahis, ranar tsinanniya ce mara albarka, Allah ya sa abubuwa marasa daɗi a cikinta na haɗari, sun fasani. Shi ya sa wallahi hatta zaɓensu ba za ka ga sun sa rana Asabar ba, ko ba election ne za ga Alhamis kaza kaza, amma ka ga Talata hardly Ballantana ka ga Asabar. Za su iya ran Talata saboda abubuwan da suke, amma Asabar ka ga Bature ya, wallahi suna sani. Banda mahaukata tumaki shugabannin gwamnatin Najeriya. To ba wannan ne zai ba ku mamaki ba. Yanzu kun san inda na dosa. To sai gashi uwa uba ranakan juma'an can da Allah yake ɓanta, domin hatta auren Sayyidatuna Hawwa'u da babanmu Annabi Adamu an ci a juma'a kai shi. Manya-manyan annaba za ka ji tsakanin wance da wani annabi wani ran juma'a ka ɗaura aurensu, kuma bayan sallar juma'a, shi ma na Hawwa'u bayan juma'a. Annabi wani da matar shi wani ranar juma'a, babban sahabi wani da matar su wani haka, babban wali wani da matarsa haka ran juma'a kai. Amma mu yanzu rana Asabar muke ɗaura aure, ranar da Allah ya sa ni rana ce ta nahisa, inda ya zaɓi juma'a ya fifita sai sa alhari, haka ya zaɓi Asabar ya jefa mata abubuwa marasa kyau. Mu ko ba mu da zaɓi ranar aure mu ɗaura aure sai ranar Asabar. Tur Allah wa dare tur da mu. To me muke nufi? Kun ɗaura aure ranar nahis, amma kuma rana alkhairi kuke so ku gani a ɓangaren zuriyu da sauran abubuwa na alkhairi. Kun duba wannan abu. Uwa uba kuma wai abun ya ma kai matsayin da wato bautar ta wuce, ta gama da mu, hatta takardar da za mu gayyaci mutane su zo mana biki, wato mun zama bayi sai da harshen Bature. Abun kunya, abun tsidewa. Amma lalacewar mu bauta ne. Bautar ta wuce ruhi, ta wuce jiki, hatta psychology ɗinmu. Takarda za ka rubuta wa ɗan uwanka Bahaushe kana sanar da shi biki, wai da Turanci za ka yi shi. Allah wadaran wannan yanayi. Ɗaya daga cikin musibu na samun zuriya mara alkhairi, ranar da Allah ya zaɓa ya yi mata albarka, hatta auren mu ba ma ɗaurawa a cikinsa. Sai ranar da Allah ya zaɓa ya sanya mata abubuwa na shari galibi a cikin da suke faruwa, ita ce ranar. Me yasa muka zama haka? Saboda wai ita ce ranar hutu, ranar da ba aiki, kowa zai zo. To kar ya zo mana. Alkhairi kake so ya zo ko taron mutane? Ai mu duba magabatan mu, Alhamis da duk ɗaurin auren duniya zaka garin Alhamis ake yin shi, kuma da safe. Wallahi in ka duba alkhairinsa da albarkarsa da 'ya'ya da zuriya da ake samu, bambancin bai gaza sama da ƙasa ba. Za mu zo, in mun zo magana, zan zo zan buɗe muku magana. Hatta ranakun da muke ƙulla auren ranaku ne ranakun nahis. Amma muna buɗe ido aure ya albarka, 'ya'ya su albarka. Bayan Ubangiji ya sanar da mu, ya zaɓi ranar kaza ya sa mata albarka, ya zaɓi lokaci kaza ya sa masa albarka. Muka zaɓa mu Turawa ne, ranar da turan da ma'aikata ba sa aiki, ran nan za mu ɗaura aure. Me ba abin da ya dame mu wannan wace rana ce, saboda ba mu ma san bambancin ranakun nahisa da ranaku masu alkhairi. Kuma Ubangijin da ya zaɓi rana kaza fifita ta, ya zaɓi wata kaza fifita shi, shi ya zaɓi kwana kaza ya sanya masa wani abu mara kyau. Shi ne. Sai ga shi baturen da kake kwaikwayo fa, ƙarfin riskarsa ya kai ya riski waɗannan sharruka, hatta zaɓensa baya sa su rana Asabar. Kuma wallahi azimi suna sani. Wallahi don ba wai za su ji kawai a ce rana Asabar fitina ba ce, Musulunci ya faɗa, sai sun gwargwada sun ga kaza fa ran Asabar ya faru, kaza ran Talata, kaza mara kyau ran Asabar, kaza ran Talata, kaza, sai sun yi wannan lissafin sannan su tabbatar. Wannan abin da ake kira experiment suna sani. To wannan shine abin da nake faɗa. Hattara ne ko in ka duba waɗannan bayan Allah, su sun zauna daram suna amfani da su, amma mu muna yi haka.